Babban abin da ke ci gaba da jawo cece kuce a Kano bai wuce wayar gari da aka yi yau da labarin rushe katafaren shataletalen nan na bakin ƙofar gidan gwamnatin Kano ba. Shatale-tale ne da gwamnatin baya ta gina shi, aka ƙawata shi, daga bisani aka ɗora masa kakaki a kansa. Wannan wuri ya zama wani tambari da ake ɗaukarsa tamkar wata alama ta Kano. Don haka ne ma rushe shi ya jawo kace na ce da zazzafar muhawara a tsakanin mutane. To amma fa nata ɓangaren, gwamnatin Kano ta bakin sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi ta ce ko kaɗan ba a rushe wannan shatale-tale da wata muguwar nufaƙa ba. Illa dai kawai la'akari da cika alƙawuran da aka ɗauka wa jama'ar Kano na kawar da duk wani abu da aka gina shi ba bisa ƙa'ida ba. Dr. Baffa Bichi ya ce yadda aka yi wannan shatale-tale a kundin kusurwar gidan gwamnati ya saba da ƙa'idar taswirar wannan waje. Kuma suna da labarin cewar kafin ma a gina shi akwai ƙwararrun injiniyoyi da suka ankarar da gwamnatin da ta gabata cewar ai bai dace ba domin ya saba da ƙa'idojin gine-gine. Gashi kuma hanyar ta matse. Haka ma su ma masana tsaro a taron majalisar tsaro da aka yi a wancan lokaci sun ce bai dace ba domin an matse gidan gwamnati. Gashi kuma an yi abin murgujeje ɗan gangan. Don haka kasantuwarsa a gun zai iya kawo cikas ga tsaro. Banda wannan dalilin ma, wannan shatale-tale ana yawan samun cunkoson ababen hawa a ƙofar shiga gidan gwamnati. Kaga kenan ya zama wajibi a rushe shi, a cewar Dr. Abdullahi Baffa Bichi, domin kaucewa shiga garari a gaba. Wani dalilin da shi ma ya zama silar rushe wannan shatale-tale shine kishin addinin Musulunci. Domin wanda duk ya kalli saman wannan gini zai ga gicciye, wato cross. Wannan kuma ya saba da koyarwar addinin Musulunci a kasancewar Kano wata cibiya ta addinin Islama a duniya.
Akwai batun runabout na wajen gidan gwamna da aka rushe shi. Mutane suna ta mamakin shi wannan, kamar me ya tsare wa gwamnati da za a rushe shi? Sai wasu ke ganin kamar ko ya saba da abin da gwamnatin ta ɗoro. Me zaka ce akan wannan?
Wannan shatale-tale sai ya kasance yana kare masu amfani da titi daga ganin me yake tahowa, me yake wucewa. Ya zo ya yi gingiringin a wajen. Na biyu kuma, idan ka ɗauki drone, jirgi mai wanda yake sarrafa kansa da kansa, ka harba shi ya ɗauko maka hoto daga sama. Cross ne ƙato. Jihar Kano kashi 99, amma ba kashi 100 ba, dukkaninmu musulmi ne. A ƙofar gidan gwamnati ba za ka je ka yi alamar cross ƙato ba.
Dr. Abdullahi Baffa Bichi kenan, sakataren gwamnatin jihar Kano.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.